Da ɗumi-ɗuminta, inda za ku ji ana ƙoƙarin sake shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, inda lauyoyinsa da kuma 'yar gwagwarmaya wato suka je ƙasashe daban-daban domin nema mar iskan 'yanci, inda suke neman haɗin gwiwa da kuma haɗin kai wato na Majalisar Ɗinkin Duniya da babban sakataren ƙasan da kuma wato shugaba wato hukumar na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suke wanda ya zamanto wakilin al'umma na ƙasar Nijar, inda suke so su nemo mar wato iskar 'yanci, shi ma ya shaƙa wato iska ta 'yanci a ƙasar baki ɗaya. Inda za ku ji shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump, wato sakatare da kuma wato shugaban hukuma wato na Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙasar Nijar sun ba da haɗin gwiwa da kuma goyon baya wajen nema wato shi shugaban ƙasan Bazoum 'yanci, inda shi kuma Donald Trump ya yi ƙoƙari ya ba da wato gudunmawa da kuma ba da haɗin kai akan hakan. Shi ya ce ya yarda da wannan domin gwamnatinsa na da buƙatar inganta dimokuraɗiyya a faɗin duniya. Inda waƴansu da dama a cikin faɗin ƙasar Nijar ɗin suke tunanin cewa ƙwarai da gaske shi Bazoum ɗin zai iya samun wato 'yancin, zai iya samun 'yanci, inda waƴansu suka goyi baya da haka, inda waƴansu kuma suke tausaya masa bisa ga hali da ya shiga, waƴansu kuma wato su ba su ji daɗin mulkinsa ba, inda wasu suke caccaka, waƴansu kuma suna ta wato ba da goyon baya. Amman da wato ƙulli a bakin zare, ko kuma inda za mu ce akwai wata ƙullalliya, inda wato hukumar 'yan ƙasan suke tunani cewa akwai hukumar wato NSA inda ta suka ƙi ba da haɗin kai a game da wannan wato batu da ake a kai. Ko kun sani a baya-bayan nan wato za ku ji ƙasar Nijar ana ta mata ƙulla-ƙulla da kuma waƴansu tuggu da take ta tsallakewa, wato ba komai ba ne iya dogaro ga Allah ne kawai, inda za ku ji jami'an tsaro wato suna dai ƙoƙari a kan hakan wato wajen ceto wato shi wannan shugaban ƙasa wato Bazoum. Inda wato waƴansu kuma suke cewa tabbas akwai mummuna, akwai ƙulli cikin naɗi, inda idan aka sako wato Bazoum ya zamanto ya shaƙi iskar 'yanci, wato ana tunanin cewa dimokuraɗiyya za ta koma wato ƙasar Nijar. Inda za ku ji a makon baya kuma wato ƙasa ta Morocco ta nemi a wata wato Bazoum ɗin ta kai shi wato ƙasarta ta ajiye shi, inda sauran mutane kuma ba su ba da goyon baya ba. Da kuma ita wato gwamnatin wato ƙasar Nijar ta soja. Sai dai ba su yarda ba domin cewa yanda ake ta yin ƙullun tuggu-tuggu da wato Muhammad Chali da kuma wato gwamnatin Morocco inda suke ta faman cece-kuce a tsakaninsu. Fatanmu dai Allah ya ba wa Nijar ƙasar zaman lafiya, Allah ya ba wa kuma ƙasashe na ƙetare da kuma na gefe-gefe gabaki ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba duniyan nan namu zaman lafiya, ya kuma hore kowa abin da zai.